Yau za mu yi magana akan 'yan bara waɗanda suka ɗauki wannan sana'a kamar neman kuɗi. Na farko dai za mu yi kira ga shugabannin ƙasa masu albarka, duk inda waɗannan 'yan bara suke, muna da représentant ɗinmu waɗanda suka ɗauki ambassade du Niger wanda suke cikin wannan ƙasashe. Kira na ga gwamnati mai albarka shine waɗannan mutane a sa duk inda suke a kama su, a sa iko watan ƙasa su kama su, su sa su ga motoci su maida su gida. Na farko, kada Nijar ta yi sake ta ba da dala ko guda wajen a kasu gida. Duka suna da kuɗi. Mutum na biya jika 100, yanzu ka tai Cote d'Ivoire sai ka kashe jika 100, ka tai Senegal sai ka kashe jika 120 ko da 50. Ka tahi shinta ko tuyan masa mace gayi tana sai da ba ci da iyalinta. Wai har a ce wai namiji dai ya zama lusari, ya zama bai san aikin da shike ba. Wai kana gida shinhiɗe, ka gaza ci da mata, wai ka tura ta yo bara, har a ɗebi ɗiyan makwabta a ba su su ta wurin bara. Na farko, waɗannan mutane akwai ƙaramcin addini gare su. Dan mai addini wanda yake da musulunci ya san musulunci ya hana mata kamar ka maida ta baiwa ne fa. Kai ka armo ta ka maida ta baiwa, ta tai ta nemo kuɗi ta kawo maka. Na farko akwai rashin musulunci, musulunci bai race su ba. Saboda hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zama yana roƙo ko yana yin bara, ranar gobe alƙiyama zai tashi babu nama ga huskatai. Hadisi ne ingantacce. Kenan waɗannan mutane da suna da addini, da suna da musulunci ya raci zuciyarsu, su suna da tauhidi, bai kamata ba kai ko uwaye waɗanga mutane, uwaye waɗanga mata, ban baka mace aure sannan kuma ka iza ta wurin bara ta ci da ka, ta ci da ɗiyanka. Wannan ba musulunci ba ne ba. Na farko dai kun ɓata ƙabilan mu ta Hausawa, kun shafa mu Hausawa kashin kaji, mun bar ku da Allah. Sannan bayan mu Hausawa, kun shafa ma duka ɗan Nijar kashin kaji, saboda duk inda kuke can wannan ƙasa ba Bahaushe ake kira, za a ce 'yan Nijar. Kenan duk wani ɗan Nijar yana da haƙƙi a kanku. Kuma ku san da cewa sai kun ba 'yan Nijar haƙƙinku. Wai kuna magana wai a ba ku bisashe, a ba ku jari ku bar zuwa. Ɗan Nijar miliyon nawa a cikin ƙasar Nijar? Wa an ka ba jari? Akwai masu tuyan masa suna saidawa. Akwai masu zuwa su yi ga aiki suna yin aiki suna cikin Nijar. Akwai waɗanda suke zuwa su yi mantaka su yi aiki suna ci da kansu, suna ci da iyalinsu. Ko kuma wani in ba da mutuwa ka lusari, ya za ka yi auren mace, eh? Sannan ka iza ta tayo ma bara ta ci da ka. To wannan duka kiran da nake ga shugabannin ƙasarmu ga kuma Haut Conseil wanda suke cikin ƙasashen diaspora, ku ya kamata ku ɗauki responsabilité ɗinku da ku da ambasadoruka wanda kuke wannan ƙasashe. Ku sa iko wannan ƙasa ta kama waɗannan 'yan bara suna ɓata sunan 'yan Nijar. Idan aka kama ku, idan aka kama su, kada ku ba da dalar ku. Kuɗin da suka yin bara da su za a kawo musu. Ko muna son idan aka kawo su gida, a kama mazansu a kulle su, a kai musu gona. Akwai gonakin gwamnati su yi noman shinkafa, akwai gonakin gwamnati su yi noman gero. Waɗannan abu ɓata sunan ƙasar Nijar ne, ɓata sunan darajar Nijar ne. Yau wannan bai dace ba. Kenan gwamnati ba saku su kai kamata yi ba. Waɗannan mutane ya kamata a yi musu hukunci wanda zai sa gobe mutum ba zai tai wurin bara ba. Kuna batu wai a baku jari ko a baku bisashe. Yau ɗan Nijar nawa a cikin Nijar wani na nan ko abinci bai da. Na ba su tai wurin bara ba. Yau in aka ce 'yan bara an san ɓangaren da suke hitowa. Mu haɗa mu kanmu gaskiya, an san ɓangaren da 'yan bara suke hitowa. Kenan wannan abu ba musulunci ba ne ba, wannan ɓata darajar ƙasar Nijar ne. Ina kira ga ambassade wanda suke ƙasashen waje da kuma Haut Conseil wanda suke ƙasashen waje, ku ne kuke responsible ƙin 'yan Nijar da suke diaspora. Kenan ku ya kamata ku ɗauki responsabilité akan ku sa iko na wannan ƙasa inda suke, a kama su. Idan aka kama su, kada ku ba su abinci, kada ku ba da dalar ku. Suna da kuɗi, kuɗin nan da suke yin bara suna turowa gida, kuɗin nan su ya kamata a sa su su biya bis su so zuwa gida. Kuma in sun kaza ka a kama su a kulle su, mazan su a sa su noman shinkafa, mazan su a yi musu hukunci wanda gobe wani ba zai tafi wurin bara ba. Zina ake yi da su, kuma suna aihuwa ɗiya, yau ɗiya ga sunan babu lakwal, babu arbi. Wannan musulunci ne?
Wannan saƙo ya zo ga gwamnatinmu mai albarka, ya zo ga mutanenmu wanda suke diaspora. Vraiment, trop c'est trop.